Me sunanka?
Mansur Umar.
Na?
Mansur Umar.
Shekarunka nawa? Shekarunka nawa?
Nake tunanin 25.
A ina kake da zama?
A Kunya.
Kunya, wane ƙaramar hukumar?
Mun ji local government.
To, a me kai aka kamo ka aka kawo ka wajen 'yan sanda a Minjibir?
Wallahi wani bawan Allah ne yake zuwa shi da wajen kan wata. Wani bawan Allah ne yake zuwa shi da wajen kan wata.
Ina jin ka.
To shi ne Allah ta kaddara da idan na fito na ce da ya addu'a yana ta aikowa a zo shi ya zo ta fito yi na bata fito ba. Ni ne ni kuma Allah ya sa ni ce to bari je na gaya mishi ba za ta fito ba saboda suna dan gaya masa magana mara daɗi ne ta harka kama banza haka. Da na zo na gaya mishi haka, da na gaya mara shi kuma ɗan gajeren abokin tafiyarsa sai yake ce min amma na rena mishi hankali. Da yake cewa na raina mishi hankali na he ɗauko dutse kawai shi ya buga min dutse, ni kuma akwai sandar kanya a cikin gida haka karama ta kora shanu. Da na ɗauko sandar kanya nan ta kora shanu, ni kuma sai na tafka ɗaya ɗan uwan nashi. Sai ya tsaya shi kuma wancan da na bi shi ya tashi da gudu. Sai mutanen unguwannin zai suka zo suke mana magana wannan ai ba daidai ba ne kaza da kaza.
Su nawa suka zo wajen yarinyar?
Su biyu ne da shi da abokin shi ne.
Da shi wa kenan?
Shi wancan ban san sunan shi ba, su duka ban san sunan su ba. Su biyu ne da ya gari shi da abokin shi.
To kai me kai ka ɗauki sanda ka buga masa?
Sanda ce ta kanya karama ce irin haka kawai dai kaddara ce wallahi daga Allah. Ka san shi duk abin da Allah ya rubuta ba abin da inda ita ya kawo shi.
Ka ce waye jefe ka da dutse a cikinsu?
Dan gajeren ne wallahi.
To kuma kai wa ka buga wa sanda?
Ai ka san shi irin wannan idan ka fito ka ga ba daɗi kowa ka samu cewa za ka rama ka ji shi irin wannan.
Kai waye a yanda ka faɗa tsaya a yanda ka faɗa waye jefe ka da dutse?
Wallahi ban san shi. Dan gajeren ne ya jifa dutse shi kuma saurayin dan wata ma ka ji shi nan buga da dutse shi na buga ma da sanda.
A'a to shi kuma me maka saurayin kanwata ka?
To ai tare suka zo kawai kaddara ce wallahi. Oga. Ina neman afuwa kawai kaddara ce.
To kai me yasa ka aikata wannan aika aika?
Insha Allah.
Wani zai ce ai ko ba wani zai ce ai ko baka santa tare da shi ne yasa ka je kai wannan aika aika.
To inda aure ta yi da wannan ya za a ne kike shi duk ne san naka ma ai mai ƙaunar ka ne a doron duniya.
Kai yanzu wani abu da ya faru akwai wata nadama da kake yi musamman a ce ta dalilin ka wanda yake ƙaunar kanwarka a ce wai kuma ka zo kai sadadin sa.
Ina da dama babban ladama ai shi duk wanda Allah ai kansa ya kawo wannan kai irin wannan ai dole kai da dama a duniya. Ko wani ko miki ka ba ka so aka tafi da shi ba a doron duniya in je kana da
Kafin shi wannan saurayin nata akwai ta taɓa yin samari a baya?
In tana da samari normal.
Ok, su kuma me ka taɓa yi musu?
To ai hakan bai taɓa fitowa ba. Ita yarinya ai ta taɓa kawo kukanta ne wajen maman mu shi wannan an taɓa gaya masa magana banza. Ka ji dai abin da ya faru amma wanda haka ma ai da hakan ma Allah ba zai kawo shi.
Kai kana da budurwa?
Wallahi za gani Allah bai tun da yake a duniya ban taɓa yi ba. Dan uwan mu ma da suke ce suna son ma ga muka ce mu magana makaranta ne har ka.
Allah ya kiyaye.
Amin amin.
To kai yanzu me zaka ce musamman da su ƴan uwan wannan mutum wanda dalilinka gashi yanzu yana ina yanzu?
Shi yanzu ƴan uwan wannan bawan Allah ina neman alfarma a tare su kuma Ubangiji Allah ƙara musu haƙuri Allah ya taimake mu kuma abin da ya faru.
Yana ina yanzu?
Kuma ina musu ta'aziyya.
Yana ina yanzu?
Gashi muna tsaye tare da su. Ina
A shi wanda ka buga din, wanda ka buga yana ina?
An ce lokacin shi ya riga ya rasu.
To Allah ji kanshi, Allah kiyaye, Allah tsare mu.
Amma ina gaskiya ina jin takaicin abin Ubangiji Allah ya taimake mishi ni kuma da ya faru Ubangiji Allah ta kai mu kuma iyayensa Allah ƙara musu haƙuri da ƴan uwa da abokan arziki duk wanda Allah haɗa su da shi Allah ƙara musu haƙuri.
A me sunanka?
Sunana Buhari Sani Guda.
A ina kake da zama?
A Guda nake da zama.
Ya kuke da wannan abun ya faru da shi?
Uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da shi.
Ya sunan shi?
Suleiman Musa.
Me kuka ji labari ya faru?
Na ina dawowa daga kasuwa na ɗan zarto wurin abokina na tsaya da mota.
Sai na ga baban ya kira ni a waya, sai ke ce mun zo yanzu yanzu. Sai da na je gida sai ta yi mun an kira shi daga asibiti, amma ba a gaya min me ba, an ce sai manya sun. Sai ta kai mutum in tafi da yana wani ta ne, a'a bari in je ni kaɗai. Sai ni ci na tafi can. Ina zuwa sai na tarar da yaro a zube a suma dai kamar ya mutu. To a lokacin nan zuwan same shi haka yana kwance ba dai kamar dai ba shi da rai. Kuma can sai na ga baban yaron da shi yaron suna ta yawo a asibiti. To akwai ma'aikacin police constabulary da ya zo suka zo da shi. Shi nake cewa wancan ai mai laifin da aka yi ba a arrestin ɗin shi ba, na san kuma ko buge mutum kai bisa kuskure a mota, na san za a yi arrestin ɗin ka, shi kuma wannan gashi ma bisa ganganci amma ba a yi arrestin ɗin shi ba. Sai ta yi shi ma sai an yi treating ɗinsa. Sai ta ne ba matsala. Kawai da na gefe sai na kira wakilin ku direct. Sai na sanar da shi abin da yake faruwa. Daga nan kuma sai kuka kira wakilan ku, kuka kira DPO, DPO ya kira aiki na police station ɗin, sai gari ya turo wajen mutum uku da daddare. A daren muka taho da shi wanda ya abun muka kawo shi police station. Cikin ikon Allah na koma asibitin. Mun jira, muna jira sarautan Allah ido aka sawa yaron da ƙwaya ɗaya ya kare aka sake sa mata. To da safe gari ya waye an yi mana transfer za mu tafi asibitin Murtala. Muna jira direban motan asibitin ya zo. Kafin ya ƙaraso sai Allah ya waya da rasuwa.
Me kuka ji labari ya faru da shi?
Abin da ya faru da yaron?
Eh.
Shi farko ya tafi, ya ce ya tafi zance wurin budurwansa.
Na'am.
Da ya tafi zance wurin budurwansa, to ya je shi kira abokinsa, sai ta ya mai ya zo ya same shi a gurin. Zai je wurinta. Da suka zo abokin nashi ya sauka a mota, shi ma ya dawo da kasuwa ya sauka ya je gurinsa. To suna tsaye sai yarinyar ta fito. Ni ta ce babanta ne ya aike ta, amma za ta dawo. To da ta je su sun ga shiru shiru yarinyar ba ta dawo, sai suka tura yaro gidan. Da suka tura yaro gidan sai wanda ya tura yaro ya ce in ba su bar gurin ba in ya fito sai ya sa an musu dukan sa. To suna nan dai suna tsaye, shi yaron yake cewa to ai da wayarsa a gurinta da ya bata kuma bata kiransa yanzu. Bari baban ta zo ya gaya ma abin da ake ciki, gaskiya a karɓar mu wayarsa a bashi tunda bata sani. To ana haka sai yayan nata ya fito cewa da kuke cewa ya ce mu ba da kai muke ba, sai muke baban yarinyar muke jira ba kai ba. Kawai yana daga gora sai maka yaron a sai kuma maka masa. Sai da ya gora uku yaron sai ya tashi ya faɗi a nan a take a gurin. Ya yi ƙoƙarin guduwa wanda suke tare da yaron kanan nawa kenan, ya bi shi da gudu ya riƙe shi, amma yana haɗa shi da kare kare cizon mara kafa ya ɗan ya gama wando. To cikin ikon Allah jama'a suka taso dai a nan aka samu nasarar riƙe shi har ma hakan kuka yi.
Me kuke buƙata?
A yi ma adalci shine abin da muke buƙata.
To Allah ji kanshi, Allah gafarta mishi.
Amin ya Allah, mun gode.
Ranar 9 ga watan 5 na wannan shekara ta 2025 da misalin ƙarfe 11:30 na dare mun samu ƙorafi daga wani mai suna Buhari Sani da ke garin Goda, ƙaramar hukumar Minjibir a nan jihar Kano, akan cewa a wannan rana misalin ƙarfe 9:30 na dare akwai ƙaninsa mai suna Suleiman Musa ɗan kimanin shekaru 25 ya je garin Kunya a ƙaramar hukumar Minjibir, wanda ya je wannan gari wajen budurwarsa mai suna Firdaus Umar, wanda kuma yayanta mai suna Mansur Umar ɗan kimanin shekaru 25 ya fitar da gora ya buga masa aka da sauran sassa na jikinsa, wanda ta dalilin haka ya samu munanan raunuka. An ɗauke shi da wuri an kai shi asibitin garin Kunya, wanda kuma daga baya aka mai da shi babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, a inda kuma ya rasu daidai lokacin da ake yunkurin ceto da lafiyarsa. Zuwa wannan lokaci shi wanda ake zargi da wannan aika-aika mai suna Mansur Umar yana hannun 'yan sanda. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ya ba da umarni an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda Bompai ɓangaren kisan kai, wanda kuma da zarar an kammala binciken za a gurfanar a gaban kotu domin a yi hukunci. Za mu yi amfani da wannan dama mu ƙara jan hankalin al'umma, musamman waɗanda suke mu'amala ta yau da kullum, da kuma idan wani abu ya shiga tsakaninka da al'umma, kar mutum ya ce zai ɗauki doka a hannu ko ka ce za ka yi yunƙurin duka Ko wani abu da makami makamancin haka. Saboda a garin wato irin waɗannan abubuwa akan samu tsautsayi, kaga ta kai ga ana rasa rai ko a ji rauni. Saboda haka al'umma ana kiyayewa, ana kaiwa zuciya nesa. Duk wani abu da zai kai a ce ka kai wani abu na jikinka jikin wani ko wani makami, a guje shi, saboda irin waɗannan baka san me zai iya faruwa ba. Shi dai wannan yanzu kan yana hannun 'yan sanda da wannan zargi na kisan kai, kuma da zarar an kammala binciken za a gurfanar da shi a gaban kotu.